Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 5. Kwanta da kanta te kamar yadda ya yi Amin kawai ta fashe da kukan da kuma tun ɗazu ne take dannewa. Ami bata hana ta ba saboda kuka ma rahama ne ga kuma zuciyar ɗan adam. Kallonta yake yi babu ƙaƙƙauta ko da kuma ƙyafta ido, zuciyarsa kuma ta ne masa zafi sosai. Ba kuma ɗan kaɗan ba, kamar kuma ana hura masa wuta saboda jin kukan ƙanwar tasa, wanda shi ma kuma da kukan ne ma yake zuwa masa, shi ma yana dannewa ne, amma ina. Kawai ya runguma Ami, shi ma ya fara kuka kamar ba namiji ba, kamar ba wannan miskilin ba da ke kuma tsere yake tsare marasa kunya kalar su Mimi da Nasir. Yau kan Ami na gani ikon Allah da bata kuma taɓa tunani ba. Tausayin su ne take ji sosai ba ma ɗan kaɗan ba, wanda hakan kuma ya sa kawai sai ta kuma rungume su baki ɗaya a jikin nata tana lallashin su. Jin kukan Hamman nata ne ya sa ta tsaida kukan nata cak kamar an yi ruwa kuma an ɗauke, tana bin su da kallon mamaki. Saboda wannan ne karo na farko a rayuwarta tun tasowar tata ne ta taɓa ganin kukan yayan nasu, wato Hamma Sadiq, iya tsawon rayuwarta. Tambayar kanta take, shin wai menene ya saka yayan nata kuka har haka? Ni kam na ce ikon Allah. Jin ta daina kuka zuciyarsa ta fara sanyi. Bakin ciki na yaye masa, ya san ko babu komai dai yanzu zuciyarta ta yi mata sanyi sosai ba ɗan kaɗan ba. Sai da suka gama natsuwa sosai kuma sannan Sadiq ɗin ya fahimci baram baramar ma da suka yi a gaban Mimi, ga gaban Ammi. Wayo Allah, wani kalar kunya ce kuma ta lulluɓe sa, saboda ko kaɗan dai ba kamar ma ya nutse a ƙasa ya ɓoye kansa. Amma kam ganin yadda ya yi wuri-wuri da ido yana kuma sussunkuyar da kai, sai ya bata dariya sosai kamar kar ta ma daina. Cikin kunya kuma yana kuma shagwaɓe fuska kamar wani ɗan shekara 7 ya ce, "Ami, dan Allah ki daina kallo na, wallahi kunya nake ji sosai." Murmushi kawai Ami ɗin ta yi, hasashenta kuma ya zama gaskiya kam. Miƙewa ya kama annan Ummi ɗin da ta yi kuma lukus a jikin Ammi, tana sauke ajiyar zuciya akan kukan da take yi. "Ai mana Amman, tashi mu je. Ai mana Hamma, tashi mu je mana, kin ga na baki wani abu, kin ji?" Bata yi musu ba kam, cikin murna kuma ta miƙa masa hannunta yayi ɗakin su da ita. Ammi kam in banda ma dariya babu abin da take masu, tana kuma tausaya masu ne, more especially ma Aimana ɗin, saboda yarinya ce kwata-kwata shekararta ba za su wuce 8 ba a yanzu. Har gwara ma Sadiq tun da dai ya san abu mai kyau da mara kyau, amma ita kam babu abin da ta sani. Gefen katifar sai ya zauna, sannan kuma ya zaunar da ita a gefensa. Ya kafe ta da idanu yana kallon fuskar tata ta yarinta, sai kuma yanzu shi ma yake gaskata magana ga maganar mutane cewa da ake wai yana kama da ita. Gashi nan kam yana kuma ganin zahiri a yanzu. Yanda yake kallonta ne kuma yasa jikinta ya sanyi sosai. Kwantar da kanta a kafaɗarsa ta yi lamo kamar wata kulliya, tana kuma limshe idanuwa kamar mai jin bacci. Cikin muryar shagwabarta da ke tafe da izza kuma idan ba shi ba baka taɓa jin ma bakinta, ta fara magana. "Amma Sadiq, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni ni kaɗai, bacci kuma ka san anti ba ta so na, ita da su kuma Adda Mimi kullum dai suna dukan mu, ni da su Samir da kuma Adda Zainab." Wani miyau mai shegen ɗaci ne ya haɗiye saboda baƙin ciki da kuma tsantsan tsanar anti da yake ji saboda mugun halinta da na 'yar tata. Ga kuma tausayin ƙannan nasa da yake ji tunda ya san su baba kuma ba zama suke yi ba, ballantana kuma su san halin da ake ciki. Da ƙyar ya samu ya saita kansa ya ce, "Haƙuri zaki Aimana, ki ci gaba da addu'a kin ji, Allah ba zai taɓa barin ku haka nan ba, saboda kuma ita addu'a ma makamin mumini ce. Insha Allah Allah ba zai bata nasarar cutar da ku ba, kin ji?" Ya ƙarashe magana yana kuma zuba mata ido cike kuma da tausayinta, saboda ya san Zainab da Samir nasu mai sauƙi ne akan ita. Amma kuma babu komai, insha Allah shi ma zai ci gaba da yi masa addu'a duk inda yake. Kamar wata babba haka dai Aimana take gyaɗa masa duk kai alamar tana fahimtar huɗubar da yake mata. Sai kuma ɗauki tsawon lokaci kana kuma suka fito, wanda Ammi na da kuma shirin shiga domin Ammi na da shirin shiga domin ta dubo su saboda jin shirin nasu, sai kuma ga su sun fito. Fara'a ce shimfiɗe bisa fuskokin nasu kamar ba su ne ke cikin kunci ba. Lokuta kaɗan kuma da suka gabata ɗazu, wanda kuma hakan ya ma Ammi daɗi sosai saboda ba ta son kallon 'ya'yan nata a cikin damuwa. Salama suka yi ma Ammi ɗin, ya kwashe ta zuwa makaranta, wanda kuma sai tunanin.
Halin da ma za su tar da Salifatu rigima suke yi. Tun lokacin da kuma uncle nasu ya hana ta bin bayan Aimana take ta matsar ƙwalla saboda kewarta da kuma ya addabe ta, wanda kuma sai da malamin ma ya regretting na kuma hana ta bin bayan nata, saboda ya fahimci ba ƙaramin shakuwa ba ce a tsakankanin yaran. Irin classmate nasu nan ma sai lallashinta dai suke har ma dai aka tashi break, amma bata bar dai kukan ba. Wanda hakan ya sa kuma yara taruruwa a wajen suna kuma kallonta kamar wani sabon halitta. Kun san abin ku ga student da kuma son gulma da kuma ganin kwakwaf. Bayan ya faka Napep ɗin kuma a ƙofar school ɗin, ya rako ta har cikin makaranta saboda so yake ma ya lallashi autar Ammi ɗin nasu da kuma kansa. Sanin da ya cewa sai an yi rigima kuma ita ɗin sosai yau ɗin. Hakanan zuciyarsa kuma ta shaida masa tabbas Salifa ce mutane kuma suka yi mata rumfa, haka kuma wanda yana tabbacin kuka ma take yi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kutsa kansa cikin kuma waɗannan ɗaliban waɗanda kuma suka san shi a kuma cikin student ɗin, yana kuma ansawa da ƙyar ba don hankalinsa na kansu ba. Sai dai dan kar su ce ne ya ƙyale su, wanda kuma sam shi kuma shariya ba ɗabi'arsa ba ce. Sai uban miskilanci wanda kuma aka ce kafi mahaukaci ba haushi. Aiko Salifa tana ganin ta ta ƙara volume na kukan nata, wanda kuma hakan ya sanya shi durƙusa a gabanta, ya ɗago ta ya kwantar da ita a kafaɗarsa yana shafa kanta alamun lallashi cike kuma da tausayinta ɗin ba tare da ya mata magana ba. Sai da suka yi shiru, sai da suka yi minti 2 ne a haka kama kuma ta tsaye da kukan nata, sai sauke ajiyar zuciya take alamun kukan nata daga nan ya tsaya. Uncle ɗin da ya hana ta kuma fita ne ya shaida ma Sadiq ɗin duk abin da ya faru, wanda kuma Sadiq sam bai ji daɗin hakan ba, amma kuma dai tunda hukuncin malami ne ai ba shi da wani right ɗin da kuma zai ce masa dan me ka hana ta bin bayan nata. Yara kuwa ɗaya bayan ɗaya suka watse, ya rage daga Sadiq sai Salifa da ke kan kafaɗar tasa har yanzu kamar kulliya saboda wai son jiki kalar nata. Ɗago ta yayi ya kuma ciro hankacif a aljihunsa, sai da ya share mata hawayenta tas da kuma majina da ke ta malangaran a hancinta ya ce, "Kukan ya isa haka, kin ji ƙanwata?" "Hamma, kana gani ban ga Aimana ba fa tun da safe da muka zo, kuma Uncle Adoroji ya hana ni ma in bi ta fa." "It's okay, yanzu dai tun da na zo kuma na kuma samo maki Aimana ki ai. Ki tashi mu je, kin ji autar Ammi?" Ba ta yi musu ba kuwa, cike kuma da farin ciki a fuskarta kamar ba ita ce ta gama yin kuka yanzu ba. Har tana wani jan hamman nata kan wai yayi sauri, shi kam sai murmushin abinsa yake yi. Yana kuma mamakin kalar shakuwar da ke tsakankanin Salifa ɗin da Aimana, wanda kuma yake masu fatar ɗorewa har ƙarshen rayuwarsu. Baya fatan wani abu ya gifta wannan tsaftatacciyar soyayyar tasu da suka tashi da shi. Ni ma na ce amin. Aimana ne ta fito kuma daga inda take a tsaye ɗin, take hango su tana kuma kallon ƙanwar tata cikin maraice fuska kamar za ta yi kuka, wanda kuma hakan ɗin duk cikin roƙo ne na tsakankaninsu. Suna zuwa gurinta kuwa Sadiq ɗin ya ja birki ya tsaya domin ganin abin da kan iya ma biyo baya a halin yanzu. Ita ma Salifa sake hannun nasa ta yi, ta zo ta kamo hannun Aimana tana kuma tattaɓa wuyan nata wai ko za ta ji da zafi ne. Wanda kuma a gurinsu idan suka ji zafi a jikin junansu shikenan babu lafiya. "Aimana, dama baki da lafiya ne?" "Lafiya na ƙalau ni kam, amma ba gashi wuyanki ba akwai zafi ba? Kin manta dama haka wuyana yake yin zafi ne ai." "A'a, ni kam dai ban yadda ba, sai na faɗa ma Hamma Musti idan muka koma gida." Babu shiri Aimana ɗin ta fara matsar ƙwalla, wanda hakan ya kusa ba mu Sadiq dariya ma, amma ya mazge dai kamar ma baya gurin saboda son ganin ƙarshen abin nasu. "Amma dai kin san Hamma Musti baya tausayi na, allura fa za ki kai ni ai min kalar yanda ya taɓa min ran nan, kuma ni kin san ma bana sa allura ai." Aimana ta ƙare maganar tana kuma mai sakin kukan tsoro, wanda haka ya sa Salifa ɗin ta fara lallashin ta har da ma rantse-rantse wai kan ba za ta faɗa ba kamun ma Aimanan ta shiru. Sai da kawai suka gama shiriritar tasu kamun kuma Sadiq ɗin ya kwashe su zuwa wani ƙaramin restaurant na daidai rufin asiri, ya yi masu take away na abinci kamun kuma ya dawo da su makaranta.
Su kuma suka kai masu Zainab da Samir rabansu, kamar yadda dai Hamman nasu ya saya ma kowa nasa, hatta ga Mimi ita ma duk da ma baƙin halin uwar tata na gado. A taƙaice dai kuma ranar dai Sadiq bai tafi gida ba, sai da ya jira su aka tashi kamun kuma ya kwaso su baki ɗayansu, har da su Oga Mimi marasa kunya da sai kuma wani mummurguɗa baki take yi ita ɗaya kamar wani sabon kamu. Haka fa rayuwa ta gangaro ta yi ta tafiya, wanda kuma cikin waɗannan kwanakin ba ƙaramin shakuwa ba ce mai ƙarfi ta ƙara gudana tsakankanin waɗannan ahalin, ga kuma kewar junansu da ta yi musu katutu. A yau gidan su Hamma Sadiq da kuma gidan su Aimana suka tashi tafiya Abuja, wanda za su raka su Musti ɗin, wanda washe gari kuma jirgin su zai ɗaga zuwa ƙasashen ƙetare da scholarship da ta ɗauki nauyinsu. Sai da suka fara zuwa Bauchi, kana suka ɗauki shatar mota daga Bauchin har zuwa cikin garin Abuja. Sun sha tafiya ƙwarai kamin kuma suka isa garin Abuja da yamma likis, inda kuma suka samu tarba da ta musamman da ban girma ga abokin tafiyar nasu Daɗi ɗin, wanda suka yi makaranta ɗaya. Kuma cikin ikon Allah shi kam ba ƙaramin ɗaukaka ya samu da kuma wannan aikin nasu ba, har ma ya koma garin Abuja tare da iyalansa, wanda kuma kai tsaye a sahun masu kuɗi za a saka shi a halin yanzu. Ai wasu Abba sun ga karamci sosai gurin iyalansa, wanda aka karɓe su kuma ba tare ma da la'akarin wai kasancewar su masu ƙaramin ƙarfi ba ne ba. Wanda a halin yanzu idan baka da shi zai wuya ka samu waɗanda ke da shi kuma sun tsaya tsayin daka wai na ganin sun karrama ka, ko kuma wai in ce sun taimaka maka waɗanda kuma ba su da shi. Jirgin su Hamma Musti ɗin ne zai fara tashi ƙarfe 6 na safe, sai kuma na Yaya Haidar ƙarfe 9, wanda kuma Hamma Sadiq ya kasance jirgin su ne zai tashi ƙarfe 12 na rana. Tun ƙarfe 4 da suka idar sallar wanka kawai suka yi baki ɗayansu kuma aka ɗunguma zuwa babban filin jirgin sama, wato International Airport. Salifa kamar karta ma saki yayan nata, haka take ji a lokacin da aka fara kiraye-kirayen sunayen mutane, wanda a haka ya sa Amma ma zub da hawayen kewar 'ya'yan nata, waɗanda kuma babu abin da ya taɓa nisanta su da junansu har haka. Nasiha da Ammi ta yi masu ne a gida take kuma ƙara jaddada Musti a lokacin da ya ƙanƙame mahaifiyar tasa cike da tsananin kewarta da zai yi na tsawon kuma shekaru ba tare da ya sa ta a idanunsa ba. Haka nan ɗaya kuma bayan ɗaya yake zuwa yana masa sallama, inda kuma ya haɗe kan ƙannan nasu gabaki ɗaya ya rungume su. Mimu kam duk rashin kunyar da take ma yayyun nata sai da yau ta ji dama kar ma su tafi, saboda ta san ita ma za ta yi kewar yayyun nata. Haka fa suka gama koke-koken nasu, daga ƙarshe kuma ya rungume twin bro nashi ba tare ma da ya ce komai ba. Kiran sunansa da aka yi ne ya sa shi sakin Sadiq ɗin, yana tafiya yana waiwaye. A haka dai ya shige cikin jirgi yana kuma sharan ƙwalla na kewar ahalinsa. Babu ɓata lokaci jirgin su Musti kam ya ɗaga zuwa ƙasar Indiya, sai dai mu ce kuma Allah ya sauke su lafiya, su Hamma Musti lafiya. Haka dai tafiyar ma Aliyu ma ya zo, ba ƙaramin kuka suka sha ba, haka nan kuma suka rabu dai cike da kewar su, wanda su Hajiya Anti an sha kukan rabuwa da kuma ɗan farinta kamar babu gobe. Sai dai mu ce kuma Allah ya kai su ya Haidar ƙasar Australia lafiya, amin. Gefe daban kuma Hamma Sadiq, Aimana da kuma Salifa ke zaune, wanda sai aikin lallashi da Sadiq ɗin ke ta faman yi ga ƙannan nasa da suka kuma kanene sa suna ta kuka ba ma kamar Aimana, wacce take jin ma wai kamar ta shiɗe ne. Su baba da su kuma Ammi sun yi lallashin amma dai duka a banza, wanda kuma kamar ma ƙara ma ingiza ta suke yi ga yin kukan. Wanda ma Aimana da ƙarfinta ya ƙare wajen kukan tafiyan Hamma Musti, sai kuma shekar kuka da take yi kawai a yanzu. Nasiha sosai Sadiq ya ƙara masu gami da kula da junansu, wanda kuma akasari ma Aimana ce mai fahimtar kan zancen nasa, kasancewa ta yarinya mai kuma kaifin tunani. Ya fito Zainab da ke riƙe da hannun Samir da kuma Mimi yayi, wa'anda suke kuma zaune daga wajen Nasir da shi ma kewar yayin nasa yake kuma neman hana sama sakat tun daga yanzu. Haɗe su yayi gabaki ɗayansu ya ƙara nutsar da su muhimmancin kula da kansu da kuma kore munafukar waɗanda kuma kan iya haɗa musu husuma tsakankaninsu, wanda kuma hakan ya sa tilas jikinsu yin sanyi, saboda ya yi amfani ne da maganar da kuma kyakkyawar.
Kwakwararsu kan iya wadda za su iya ɗauka a matsayinsu na yara ƙanana. Mimi idan banda kallon Sadiq babu abin da take, kamar ta ga wani sabon halitta, har ma bata san ma yawu na ɗiga ba, wanda haka shi ma da take yi Sadiq ɗin bai ma san tana yi ba. Aimana, Salifa da kuma Zainab da suka fuskanci abin da take yi suka aika mata da wani shegen harara, haɗi kuma da jan tsaki kamar haɗin baki, wanda kuma hakan ya shiga taitayinta. Ita ma kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen an tayo masu da ta kalar hararar, wanda Sadiq kuma ya masu kallo ɗaya duk suka shiga taitayin nasu kamar an yi ruwa an ɗauke. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na